Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a filin To Kaji. Muna ranar Laraba bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM Agadas, Adar Bisanat da kuma Tchirozérine. Bugu da ƙari, a yanzu mun samu group na 'yan uwa da ke karkara a ƙarƙashin jagorancin Abdul Aziz Mammani Isaka. A madadin Malam Kabiru Salisu, producer nawa a Kano, Najeriya, Muhammad Ataka ke cewa barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji, zan dawo a wannan ranar har ila yau bisa kan wannan kira da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, Abdurrahman Tchiani ya yi a lokacin da ya kai ziyara a jihar Tilaberi. Wannan kira na dala 20 kwal. Wannan kiran wanda na yi maganarsa a ranar Subdu, idan kuna tune, a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Allah saka da alheri. Kiran shugaban ƙasa ya je inda ba ma tsammani, ya shiga kunnen waɗanda ba ma tsammanin za su fahimta da abin da shugaban ƙasar mu ya faɗi. Wannan kira da shugaban ƙasa ya yi, abin da ya sa na dawo bisa kansa a yau, to kaji, ba wani abu ba ne illa in gode ma 'yan Nijar, in jinjina ma 'yan Nijar waɗanda suka yi Allah wadde da waɗanda suka nan suka shafa kashin kaji ga abin da shugaban ƙasarmu ya faɗi. In jinjina hannu ga dukkan 'yan Nijar waɗanda a yau suka fito a cikin yaran gizo, réseaux sociaux, suka yi Allah wadde ga duk wanda ya ɓata maganar shugaban ƙasarmu bisa kan ƙwallo dala 20. Ranar Subdu na samu ku sautin mutane wanda suka zo suka zuba abin da suka iya zubawa bisa kan wannan kira da bawan Allah ya yi. To kaji, abin da ya sa na komo a yau shi ne kuma fadakar da al'umma. In tuna muku cewa a cikin wannan makon da aka yi wannan kiran, bayan ranar Subdu na yi wannan magana, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a cikin tattaunawa da yake da ƙungiyoyi daban-daban, ya yi kiran wannan ƙungiyar, wato asusun nan na gidauniyar ƙasa, ya yi kiransu a fadarsa, inda ya tambaye su ina aka kwana shekara 2 a yau da 'yan Nijar suke zuba kuɗi. Waton president kin wannan gidauniyar ita ce Jarmakwai, ta ba da amsa. Mambobi sun ba da amsa ga shugaban ƙasa. To kaji, sun ba shugaban ƙasa raskwana a tsawon shekarar nan 2. Abin da muka samu ga inda aka sa, ga inda aka sa. Kafin su fito daga fadar shugaban ƙasa, na fi da shakka ya ja kunnensu, ya ja kunnen wannan kwamitin mai kula da tarbacen kuɗin da kuke zubawa na gidauniya. Abdurrahman Tchiani ya ce musu ga inda nike so kusa, ga inda nike so kusa, ga inda nike so kusa. Ya ba su direction. Ta huto ta yi magana, ta ce za a sake kuduri a faɗi kuma ga inda kuɗin da za a sa, musamman bisa kan al'amarin tsaron ƙasa, bisa kan sayan makamai da sauransu. Ta faɗi, ba ni na faɗi ba. Allah saka muku da alheri 'yan Nijar. Duk abin da za mu faɗi bisa gare ku, wani lokacin mu 'yan gwagwarmaya, to kaji, mukan huto mu zarge ku, mukan huto mu zargi ɗan Nijar. C'est tout à fait normal. Wani lokaci ka zargi ɗan uwanka saboda ya tashi da kwana. Ko Ko kuma ka gaya masa magana saboda ya tashi da kwana. Haka Allah ya yi duniya. Kulliyomin mukan ɗauki example Burkina Faso, Burkina Faso, Burkina Faso. Yes, okay, that's alright. Amma ni Muhammad Ataka na hudda shakka ɗan Burkina bai hini son ƙasar Nijar ba. Amin, bai hini son ƙasa ta ba. Ɗan Burkina na son Burkina, amma ni ina son ƙasa ta kuma Nijar. Kuma na hudda shakka ba ni kaɗai ba ne ke wannan magana. Na hudda shakka kuma ba ni kaɗai ba ne Muhammad Ataka ke cewa ina ƙamnar Nijar fiye da yadda ɗan Burkina ke ƙamnar Burkina. C'est vrai. Wani lokaci gaskiya ne, saboda mu tada ku da kwana, saboda mu sa kishi a cikin zuciyarku, mukan ɗauko muku misalin wata ƙasa, mukan ɗauko muku misalin wasu ƙasashe. To kaji. Amma je suis fier d'être Nigérien. Je suis fier de mes frères nigériens. Ina farin cikin zama ɗan Niger. Ina farin cikin kuma abin da 'yan uwana 'yan Niger ke ma ƙasata. Mai zagi ya zagi, jama'a, ba a samun 100% al'amarin duniya. Ba za a ce ba kowane ne zai yaba, ba ta yiwuwa. Mu amince da masu zagi, mu amince da cewa Cani ya ce kaza, ya ce kaza, dala 20 ta yi kaza. Ba komi. Muna da 'yan Nijar da ke zamne a ƙasashen waje, musamman a ƙasar Burkina Faso, wadda kullum mukan yi magana mu ɗauko example Burkina Faso. Ba laifi ba ne wani lokaci mu ɗauko muku saboda mu tada ku da kwana, wai ba dan kun kasa ba ne, ba kuma wai dan 'yan Burkina sun himu ba ne, ba su himu da komi ba. Amma ya kamata ne wani lokaci mu dinga tada kanmu da kwana. Wannan bawan Allah da zan sa muku sautinsa, ɗan Nijar ne da ke raye a ƙasar Burkina Faso. Kuma a yau duk dokar da ta faɗa ma ɗan ƙasar Burkina Faso ta faɗa mashi. Shi ne a lokacin da ya ji labari wai a Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi kiran 'yan Nijar mu ba da dala 20, sai muka tashi muna kucece kucece. Wannan bawan Allah ya huto ce mana dan Allah mai haƙuri, mu bar bashi kunya. Shi Burkina Faso yake raye, yana raye a ƙasar Burkina Faso, ga abin da yake yi a ƙasar Burkina Faso. Menene wannan al'amari? Zan sa muku shi ku ji kaɗan. Ɗan ƙasar mu ne da ke raye a Burkina Faso, kuma ya amince da duk abin da Burkina Faso ta aza masa saboda a ceci ƙasar Burkina Faso, saboda a samo 'yancin ƙasar Burkina Faso. Ɗan Nijar ne fa, ba ɗan wata, ba ɗan Burkina ba ne ba, Nigerian ne.
Ina ma kowa fata alheri, 'yan Nijar waɗanda a ƙasashen duniya, ko Amurka kake ko Faransa kake ko wace ƙasa kake ta duniya, da waɗanda a cikin Nijar, kowa ina mishi fata alheri. Na ji wani gidan rediyo na Deutsche Welle ko wace tambaɗa ce, akwai wani ana ce mai Gazali Abdu Tasawa Nyame. Wannan ya kamata a yi a ritin ne a tsaida shi. Don wannan ba mutum ne wanda ya kamata a bashi rahoto ba, saboda ya daɗe yana cin amanar Nijar.
Gaskiya.
Ya daɗe yana cin amanar Nijar. Kuma wannan laifi na gwamnatin mu na gwamnatin mu mai albarka shi da laifi. Saboda ire-iren waɗanga barteyi matsinanna waɗanda ba su san ciwon kanunsu ba, wallahi ba a barin suna aikin jarida saboda maciya amana ne.
Gaskiya.
Ni na nan a Wagadugu, duka abin da ga faruwa a wannan Burkina ina gani, kuma tare da ni ake yi. Duk makaman da ake kawowa nan, mu da a cikin nan Burkina nan da kuɗin mu ake waɗannan abubuwa, kuma mu 'yan Nijar na.
To ku dai ji
Duk inda ka sa unité ko na dala 100 sai an cire maka dala 5.
A ƙasar Burkina.
Duk unitin da ka sa ga ini, in ka sa so 10 sai an cire maka dala 5 da gida 10, dala 50 in ka sa so 10. Amma ran mu bai ɓaci ba saboda muna jin daɗi.
Ya zamo cece kuce.
Ka diba abin da Ibrahim Traore yake yi. Na ga wasu 'yan Nijar matsiyata waɗanda ba su san ciwon kansu ba, wasu na ta gwadi Ibrahim Traore yana aiki. Wallahi duk aikin da kun ga shi na yi, talakawa na gari ne.
Ku dai shi da kunnuwanku.
Talakawa ga wannan ƙoƙari. Akwai waɗanda ke sawa jika 10 duk wata, kowa ya sa jika 10 10. Akwai masu ɗan jika jika, akwai masu ɗari ɗari, amma ba wani ɗan Burkina wanda ya taɓa takowa da zo su zo ci abin da muke yi.
Babu shi. Akwai waɗanda sun ka ɗauki kuɗi miliyoyi sun ka ba Ibrahim Traore ya ƙara a soyo makamai domin a tsare ƙasa. Saboda me kaji ake kira su, ake kira 'yan kishin ƙasa.
Kuna da
Ba mu ɗan Nijar ba da yake matsiyata cikin mu sun yawa. Yanzu gidan rediyon gashi na dubu ko mina na wacce wanga ta sa wanga da gani dala 20 ne ba cani kuma bai ce a ba da ba. Ya ce in kowane ɗan Nijar zai ba da dala 20. Ga sunan sun tura sai su suna magana.
Haka ya faɗa. Sun canza maganar.
Dala 20 na fa an ka ce ga wata ka basuwa. Inda ma za a ce tilasta ma a ce ka basuwa. Eh? Haka ta kai magana wai ga petro nan, ga iraniyon nan, ga mina na ka ji wai matsiyaci ɗan Nijar, wai wanda ke son wai Nijar shi ji daɗi cikin Nijar. Shi ke magana.
Wallahi ba masoya Nijar ba ne masu faɗa.
Na rance hadda Allah, na rance hadda Allah da ya halicce mu, idan an ci duk wata mu zuba jika 5 domin a gyara mana Nijar, wallahi mu zuba, a shirye muke. Mene ne an kai dala 20? Yau Burkina ga wallahi irin ci gaban da ka samu akan haɗin kai, kuma waƙa haɗin kan nan har da shi gwamnati, saboda gwamnati bai sadakan matalakawa hanya su yi abin da sun ga dama ba, kamar yadda mu ɗan Nijar an ka saka muna hanya bartayi cikin mu sun ka samu dama wannan suna zagin gwamnati. Wai an mutum ya kafe hoton shugaban ƙasar mai albarka wai shi zage shi, ko kuwa shi hoto da shi, shi haɗa hannu da shi.
To ku dai
Akwai wani yaro Kudivar, ku dibi yaron nan da kyau yadda yake cin mutuncin shugaban ƙasar mu yake, yana ɗauka fotuna ne yana gamawa da hannu ne shina yi. Wallahi jama'a musulmi, mu 'yan Nijar mu tashi mu tsaye mu yi magana, kuma gwamnati ya ɗauki mataki ya sa doka irin nan Burkina nan da muke. Burkina ina da layi biyu, ina da Airtel, Orange, ina da Telmob. Babu wanda ban yi foton kofin kin carte d'identité kita ba ni basuwa. Yau in zan kira, in kira zan yi, an san kowa ne zan kira. Amma Nijar fa yau in ka shiga ya mai kai, wallahi na yi wata tafiya da Marabil an sai sami layi Marabil, cikin Marabil an sai sami layi mai sai so ya shigo cikin kar gashi yana yi, kuma wallahi bai yi. Jika yake sai da ya sai da shi, ya sai da min shi, wallahi nissa shi, wallahi rezo bai hayo ba. Sai ni zo cikin Yamai, ga ni ga Doso nan, wani dan kawai da mun ka tsaya nan na ni samu layi nissa.
To, kashi. Wannan bawan Allah, kun ji da ya fara. Ya fara ne bisa kan wani rahoto da ya shi bisa wata tasha ta Turai wadda ake cema Deutsche Welle. Ai kun santa ko? Ko DW eh. Kullu na yi magana ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. Bisa kan 'yan uwanmu 'yan jarida waɗanda suke ma kafofin labarai na ƙasashen waje wakilci a ƙasarmu. Kulliyomin sukan ɗauki rahoto mai gyara ma bature turawa ransu. Kun ji wannan bawan Allah Burkina yake. Ya ce wai ya ji wani ɗan rahoto wanda ake ce ma Gazali Abdou Tasawa, ɗan uwana ne, ba na so ina takura ma 'yan uwana 'yan jaridu waɗanda suke wakilta jaridun ƙasashen waje a Niger, ba na so, ba na so. Amma a yau muna cikin tafiya wadda muke kira da harshen Turanci Refondation de la République du Niger. Ko kai wakili ne na ƙasar waje, kana wakilcin wata rediyo France 24, RFI ko Deutsche Welle a Niger, ka dinga tunawa da jamhuriyar Niger. Abinda wannan abokan nawa suke yi 'yan jaridu, wato shi ne horon ɗan jarida ya cancanta ya yi, ko ba gaskiya ba? To kaji, ka ɗauki ra'ayin wannan, ka ɗauki ra'ayin wannan. Amma Ibrahim Traore a kwanaki ya yi magana ya ja hankalin dukkan 'yan jaridu na ƙasar Burkina Faso. Ya ce ka yi zaɓe, ko ka zaɓi ƙasarka ko ka zaɓi ƙasar da kake ma aiki. Ba ta yiwa ka zama ɗan jarida ka tashi kana ba da rahoto